A yanzu yanzu ƙasar Iran ta janye jakadunta daga ƙasar tarayyar Faransa, Birtaniya da kuma Jamus, ma'ana ƙasashen nan na E3, bayan ƙasashen Turai sun ƙara tsaurara matakai wanda ya rage awanni kaɗan na dawowar takunkumin kare tattalin arziki akan ƙasar ta Iran. Ƙasar Iran ta janye manyan jakadunta da ƙasar Birtaniya, Faransa da Germany zuwa babban birnin nata na ƙasar Tehran a lokacin da ƙasashen tarayyar Turai suka himmatu gurin dawo da takunkumin kare tattalin arziki, mechanism snapback, a kan ƙasar ta Iran tun biyo bayan shekaru 10 na ɗage takunkumin. Kafar watsa labarai ta Tasnim a cikin ƙasar ta Iran ta tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta yi wa jakadunta na tarayyar Birtaniya, Faransa da Germany kiranye zuwa ga babban birnin ƙasar Tehran domin tattaunawa a lokacin da ƙasashen tarayyar Turai suke ƙara tsaurara tsaro domin maido da wannan takunkumin kare tattalin arziki a cikin daren yau nan da awanni kaɗan masu zuwa. An bayyana wannan mataki a matsayin gazawar ƙasar Rasha da China na gaza cimma matsaya a cikin taron tattaunawa a majalisar MDD da sai kalubalance ƙudurin wanda ya samu tagomashi na goyon bayan ƙasashe huɗu rak akan yunkurin da ake na dakatar da tarayyar Turai da dawo da wannan takunkumi, wanda a ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya ta soke buƙatar ƙasar Rasha da kuma China tare da Algeria da yin watsi da shirin baki ɗaya. A cikin watan da ya gabata, ƙasar Faransa, Birtaniya da Germany sun tayar da tsarin snapback mechanism tare da yunkurin bawa ƙasar ta Iran watanni guda kacal domin dawo da shirin, sakamakon zargin da suka yi wa ƙasar ta Iran na rashin bayyana adadin ci gaban da take samu a yunkurin mallakar makamin ƙare dangi ta hanyar hana jakadun da suka kamata nuna musu guraren da ya kamata tare da guraren da suka ɓoye makamashin uranium ɗinsu tun bayan kammalar yaƙin kwanaki 12 da ƙasar Isra'ila. Sannan an zargi ƙasar ta Iran da mayar da martani akan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila bayan ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar tata, wanda birnin Tehran ya tabbatar da cewa hare-haren na ƙasar Isra'ila ya kashe akalla sama da mutum 1,000. Takunkumin, wanda zai fara aiki ƙarfe 12 na daren yau, ya nuna cewa zai hana ƙasar Iran amfani da ma'amala da dukkanin aikin soji ga wasu ƙasashe tare da hana ta cinikayya da dukkanin waɗansu bankuna na duniya tare da ma'amala ta sufuri zuwa ga wasu ƙasashen, wanda zai takaita wa ƙasar amfani da fannin soji da duk wasu abubuwa da suke da alaƙa da aikin ɗamara na soji a faɗin duniya. Kafin dawowar takunkumin, sahihan rahotanni sun tabbatar da cewa yanayin tattalin arziki a ƙasar Iran ya yi mummunan tashi yayin da aka tabbatar da faɗuwar kuɗin gidan ƙasar ta Iran, wato Iran Rial, wanda aka ayyana shi a matsayin ana saida dukkan dala ɗaya akan wajen riyal miliyan 1.100,000 a halin yanzu. Amma a ɓangaren matsayar hukumar IAEA mai takaita mallakar makaman nukiliya ta duniya ta tabbatar da cewa a cikin wannan satin ma tana gudanar da bincike a guraren sana'anta nukiliyar ƙasar Iran, sai dai bata yi ƙarin bayani akan cewa binciken nata ya takaita a guraren da aka lalata ne ko kuma a guraren sababbi da ƙasar Iran take da mallakinsa a halin yanzu ba. To sai dai a ɓangare ɗaya, hukumar mallakar makaman nukiliyar Iran, ma'ana hukumar da ke lura da mallakar makamin nukiliya ta Iran, wanda shugabanta shine Muhammad Islami, ya bayyana wani mummunan zargi a lokacin da ya ziyarci babban birnin ƙasar Rasha, Moscow, inda ya bayyana cewa hukumar IAEA Allah wadaranta kasancewar ta kasa fitowa ta yi Allah wadai akan farmakin da ƙasar Isra'ila da Amurka sai kai a guraren mallaka, a guraren samar da kera makaman nukiliya na ƙasar Iran, wanda ya bayyana hakan a matsayin wani babban abin takaici, wanda ya ce ƙungiyar tana jin tsoron wasu ƙasashe ba ta ayyukanta akan yadda suka dace da bisa tsari. Samun sasanci da ƙasashen tarayyar Turai, an tabbatar da cewa dukkan yunkurin da Tehran ta yi domin samun sasanci tsakaninta da ƙasashen Turai abin ya ci tura sakamakon zargin tarayyar Turai ke yi na cewa ƙasar Iran tana nuku-nuku gurin jan kafa akan bayyana gundarin inda shirin nata ya kwana, kasancewar ta ki ta ba da iko da dama, cikakkiyar dama a je a bincike a guraren da aka tabbatar da cewa an lalata domin tabbatar da halin da shirin makamin nukiliyar tata a wani mataki yake.